Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Ko da Ahmad ya koma gida, Abida ta gama komai, ta shirya, ya ɗauko ta da kwandon abinci da kuma filas ɗin ruwan zafi da kayan shayi zuwa asibitin. Nan suka iske na zaune a kan gado. Inna Asiya ta wanke min baki, ta haɗa min ti mai zafi cikin kayan da Anti Naja'atu ta zo da shi. Yaron kuma yana hannun kaka tana rungume da shi. Ai da dama tana gidan Umma ne, tare suka zo da ita, tana ta rigimar wai a bata yaron ta ɗauka. Kaka ta ce bata isa ba, sai dariya ake musu. Ahmad shine ya shigo da kwandon abinci, Abida kuma na riƙe da sauran da kuma wasu ledoji a hannunta. Kusa da gadon da nake suka sauke komai, Ahmad na kallo na yana min sannu. Abida kusa da ni ta karasa tana faɗin, "Samiha, ya ƙarfin jiki?" Na amsa cikin sakewar murya da cewa na ji sauƙi. Kai ta kaɗa kafin ta ce, "Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya raya mana abin da muka samu." Ina murmushi na amsa mata da amin, na gode, saboda yau ce rana ta farko da muka yi magana mai tsawo da Abida. Maganar ta kenan eh ko a'a, ko kuma ta ce min baki ji ba. Sunana ma ni ban taɓa jin ta kira ba sai yau ɗin nan. Sun kai wajen ƙarfe 10 da wani abu a cikin asibitin kafin su yi mana sallama su tafi. Suka bar ni da Inna Asiya. Umma kuma direban Abba ne ya zo ya tafi da ita. Kaka kuma suka hau Maude suka wuce da ita. Washe gari asibitin ya cika sosai da mutane. Anti Najuwa ta zo ita da mai gidanta, haka ma Anti Nabila. Sun jima kafin su tafi. Umma ma ta zo ita da Abba. Sun jima su ma kafin su tafi. Abida kuma sai da yamma ta dawo. Kaka dai kam tun safe da Ahmad zai zo ta biyo shi, tare da ita muka wuni. Da daddare sai ga baban Iman da matarsa ta zo min barka har da abincinta. Na ji daɗi sosai, hatta da shi Ahmad ɗin ya ji daɗi. Nan suka bar mu cikin ɗakin suka fita waje suna ta hira, sai wajen ƙarfe 9 na dare suka tafi. Washe gari ne yan Jega suka zo, Hajiya Mai da Anti Uwani da Hajiya Halima da Alhaji Muhammad. Ba su kwana ba suka juya saboda tafiyar jirgi ce. Tunda sun ganni na ji sauƙi sosai, har na Asiya ta fara kama ni muna shiga ban ɗaki da kaina. Wanka ne dai ban fara yi ba tukunna sai ɗinkin ya haɗe, saboda kan jikin da nake da shi sai da na shafe sati 2 kafin a sallame ni. Suna kuma sai ɗaga shi aka yi zuwa sati na sama. Gaskiya babu abin da zan ce wa mijina sai godiya. Abida ma ta bani mamaki, domin kullum sai ta zo sai dare take komawa tare da Ahmad. Haka Umma da 'ya'yanta, hatta da Anta Aliya ta zo ta min barka. Anti Nazifa ce dai muka yi magana da ita a wayar Abida, ta bani haƙuri akan sai ranar suna ta samu zuwa. Anta Adama kuma dama da muka gaisa da ita ta waya ta ce min ba za ta samu zuwa ba, tana yi min dai barka. Kawo Maude da Anti Naja'atu suma sun sha zirga-zirga da ni har na dawo gida. Inna Asiya kuwa kamar da ta kula da Abida haka ta dinga kulawa da ni. Ina jin daɗin zama da ita sosai. Kaka ma duk da ta kwana 2 ita ma ba ta zama. Duk gargaɗin da asibiti suka yi mana kar na yi wankan jego, amma sai da Inna Asiya ta yi min na tawul wanda take min da safe kaɗai. Da yamma kuma sai na yi wanka da normal ruwan zafi, amma ba sosai ba. Wajen aikin kuma tuni ya haɗe kansa har an cire min filastar da ke wajen. Hakika duk da ba iyayena da 'yan uwana a kusa, ban nemi komai na rasa ba, domin dangin Umma da na Ahmad sun ji da ni sosai, sai dai fatan Allah ya ba su lada. Ana gobe taron suna ne, Maimuda Anti Uwani suka iso da kayan suna niki-niki daga ɓangaren iyayena. Akwatina uku ne shaƙe da kaya, da na bebi da nawa, sai buhun shinkafa guda biyu da na tuwo, sai semo da kuma buhun masara da na gero, sai bokitai guda 10 cike da cincin, alkaki, dubulan, nakiya da dai sauransu. Saboda al'adarmu na Sakkwatawa dole ne ko a ina kike idan kika haihu iyayenki sai sun yi miki wannan aikin kayan. Sosai suka kake ta faɗan me yasa suka wahalar da kansu, ai an zama ɗaya. Suka ce babu komai. Shi kansa Ahmad ɗin ya yi faɗan hidimar ta yi yawa sosai, dole suka yi haƙuri tunda an riga da an kawo. Ba su ma yi faɗa ba sai da aka ba wa kaka turmin atamfa ɗaya. Inna Asiya ma haka, haka Abida ma an bata, sai Anti Naja'atu ita ma an bata. Umma kuma aka bata atamfa da leshi, sai robar cincin ɗaya da na alkaki da aka bata. Abba kuma shadda aka bashi yadi 10, Kawo Maude kuma yadi 5. Da kaka ta fara magana sai Anti Uwani ta ce ai tun lokacin bikina ya kamata su kawo kayan, amma saboda ƙurewar lokaci sai yanzu Allah ya ba da iko. Haka kowa ya karɓa yana godiya, lokaci ɗaya kuma yana jinjinawa mutanen Sokoto da karamci. Ni kaina momi ta yi min ɗinkuna kala huɗu, Ahmad ma kala huɗu ya yi min, sannan ya yi wa Abida kala biyu. Inna Asiya ma ya yi mata, hatta Aida sai da ya yi mata blouse da takalma masu kyau sosai. Ranar suna yaro ya ci suna Bashir Ahmad, ya ce sai a dinga kiransa da Papa.
Kowa ya ji sunan da Ahmad ya saka sai ya tabbatar da cewa ya rama halaccin Abba a gare shi. Abba bai san da sunan ba sai da Alhaji Muhammad ya kira shi yana masa murnar samun takwara. Kana ya samu labari, farin cikin sa kasa boyuwa yayi domin ya ji daɗi sosai. Nan take sa aka yi wa Samiha da Abida da Ahmad ɗin odar sabbin motoci. Sa guda ya yanka wa takwaran nasa, Ahmad kuma ya yanka raguna guda biyu. Abinci kuwa a gidan Antina Ja'ata aka dafa komai. Lemuka da ruwa kuwa dama katan katan aka sauke tun ana igoba suna. Gaskiya taro ya yi taro sosai. Anti Aliya ta cika alkawari, ta zo ita da Anti Nazifa daga Abuja. Sai dare suka koma gidan Umma suka kwana. Anti Nabila kuwa da Anti Najuwa tare da su aka yi girki a gidan Kawu Maude. Na shiga na fita cikin kaya na alfarma, na sha ƙunshi na baki da ja, wanda a san mai mana aiki ta kira wata makociyarsu ta yi min tare da kitso. Duk inda na gifta sai an kalle ni. Kuɗi ₦100,000 daɗi na ya aiko min da shi ta account ɗina, ya ce wai na sai wani abu da shi. Hakika na ji daɗi sosai, na yi ta yi masa godiya. Ashe ba ni kaɗai ba, hatta Ahmad ya tura masa ₦50,000. Shi ne na ji yana gaya wa kaka. Abida ma babu laifi, ta ba wa kowa mamaki a wannan sha'anin, domin ta shiga an yi komai da ita, babu wani kyashi ko kishi. Ko ma da shi dai to ta ɓoye a cikin ranta ba ta bayyana ba. Santa Aliya kowace sai da ta bani turmin zani, ko Anta Adama ma ta bani. Umma ta kawo min nata hidimar ita ma, abin dai sai fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Hatta da matar baban Iman ta zo suna, ita ma da nata abin arzikin. An yi taro lafiya, an watse lafiya. Anti Uwani da Maimu kwana biyu suka yi suka koma Kebbi. Aka bar ni da Inna Asiya tana ƙara kulawa da mu ni da Papa. Sai bayan suna Abba ya zo ya ga takwaran shi, a ranar kuma yake gaya mana gobe motocin mu za su iso daga Kwatano. Murna sosai muka yi, muna ta saka albarka. A ranar Abba ya tara mu dukkaninmu ya ƙara yi mana faɗa. Kana ya bawa Abida haƙuri bisa tarsasa ta da yayi, lallai sai ta zauna da ni a matsayin kishiya. Alhali kowa ya san abin da ciwo. Na yi zaman kishi da mahaifiyarta, na auri mahaifinta, daga baya kuma na zo na aure mijinta. Hakika Abba ya nuna wa Abida cewa ya san ya yi amfani da ƙarfin biyayyar da Ahmad ke yi masa, ya tarsasa auren Samiha. Shi ma Ahmad ɗin ya nemi gafara sana ya yafe masa bisa tarsasa shi da yayi, abin da ko addini ba shi da hujja ko kuma wani dalilin tankwara Ahmad ɗin. Haka ita ma Samiha ya nemi afuwarta na dukkan abubuwan da suka faru. Sun daɗe a gidan shi da Umma sai can dare sannan suka tafi. Na ci gaba da wanka na ina kula da Papa cikin kwanciyar hankali. Ai da kuma ta mu tana ga kaya wajen Abba da Umma. Sun kama ta sun riƙe. Abidar ma bata damu ba tunda yanzu tana da shigar ƙaramin ciki a jikinta. Inda rai da lafiya sai ta samu wata ko wani. Dan ma Ahmad dai ya ce a bar wasu Umma Aida, idan ma har da Papa suke so to idan na yaye shi duka za a haɗa wa Abba da Umman ne. Motocinmu sun iso duka iri ɗaya. Ni da Abida Honda ce, ta Ahmad kuma Toyota. Tuni Abida ta fara hawa sabuwar, tsohuwar tata kuma Ahmad ya saida mata, ya bata kuɗin a hannunta, ya ce ta fara tunanin wata sana'a da za ta yi domin dogaro da kanta. Ni kuma tawa sai bayan na yi 40 na fara hawanta. Na je na yi yawon 40 ɗina nima. Na je gidan Abba da gidan Anti Najuwa da gidan Anti Nabila. Kaduna ma na je wajen Anti Aliya. Dukkaninmu muka je da ni da Abida da kaka da Inna Asiya. Abuja ne ba mu samu zuwa ba, muka bari sai bikin kanwar mijin Anti Nazifan sai mu je. Ko je gama tare da Inna Asiya muka tafi da kuma Aida wacce ta makale sai ta bi ni. Kwana 5 muka yi a can. Ahmad ya matsa sai da muka dawo, amma na ji daɗin zuwan domin har birnin Kebbi na je na yi wa Maimu kwana 2, inda muka daɗe muna hiran ‘yan uwantaka. Ta kalli Papa ta ce, Samiha, ni fa na gama sarewa da komai na rayuwa wallahi, mutum bai isa ya tsallake wa rabo ba, kin ga da Abba bai sake ki ba, to kila rabon wannan yaron sai ya iya kashe shi Ahmad ya aure ki. Dariya kawai na yi mata domin ko shi kansa Ahmad ɗin haka yake yawan faɗi. Inna Asiya ta so ta koma gida amma Ahmad ya hana ta, ya ce ta yi haƙuri ta zauna da mu har abada, idan kuma ta ga da takura babu komai. Sai ga Inna Asiya na kuka tana faɗin ta yaya za ta ƙi mu. Muka je har gidan su Umma muka tattaro mata kayanta, ta yi musu sallama muka dawo gida. Dama tun da mijinta ya rasu bata ƙara yin aure ba, kuma dama ba taɓa haihuwa ba, ba ta da kowa sai yan uwa. To ga Ahmad da iyalansa sun lallaɓe ta da alkhairi. Kaka ta fi kowa murnar wannan batu. Ɗaki ɗaya aka haɗa su, yanzu zaman kaɗaici ya ƙare wa kaka, sai dai kaga sun keɓe a ɗaki suna cin hirarsu ta duniya. Barin ma kaka, ai kaf labarin Jega da komai Inna Asiya ta gama haddacewa. Bayan shekaru 5 da suka gabata abubuwa Da dama sun faru, akwai masu daɗi da akasin haka, amma marasa daɗin na halin rayuwa ne. Dama ba kullum ake kwana a gado ba, kuma rayuwa dama ta gaji yau a ji daɗi, gobe kuma akasin haka. A cikin masu daɗin su ne Abida ta ƙara haihuwa bayan Aida ta samu Bara'atu mai sunan Kaka, ana kiranta da Jadda, sai mai sunan Umma wato Rabi'atu ana kiranta da Umma, sai kuma Ismail suna kiransa da baban gida. Samiha na da guda uku ita ma, domin haihuwar akai-akai take yi. Bayan Papa sai mai sunan Asiya suna kiranta da Asi, sai takwaran Ahmad mai suna Bafashi, sai kuma namijinta ƙarami wanda take goyo a yanzu wato Muhammad suna kiransa da Dadi. Ahmad ya tara iyali sosai, ya zama magidanci. Ai da kuma da Papa suna wajen Umma ne, sauran ne ke hannunsu. Kaka dai an tsufa, domin hutu da jin daɗi sun gama ratsa ta, amma ganin ta sai a hankali, tafiya ma yanzu da sanda take yin ta. Ahmad da kaka dai sai dai mutuwa mai rabawa idan ta zo ta raba. Duk bayan wata ɗaya ake kai ta asibiti ana duba mata lafiyar ido. Inna Asiya ita ma dai an manyanta, amma da ƙarfinta ba kamar kaka ba. Haka su Umma su ma ana ta gangarawa, duk da dai rayuwa tana da kyau domin akwai wadata sosai. Bayan haihuwar Papa, Ahmad ya nema wa Samiha gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ta fara karatu akan course ɗin kwamfuta. Shi ma Ahmad ɗin ya koma ya ɗora masters ɗinsa. Da yake kun san Ahmad komai nasa cikin sa'a ne, yana gamawa Abba ya masa hanya ya samu lecturing a Kaduna State University saboda ya ci moriyar karatun nasa. Babu wanda bai taya shi murna ba da wannan ci gaban. Ganin haka ya sa ya bawa kawu Maude tsohon gidansa bayan ya siya masa motar hawa, ya kuma ɗaukar masa driver saboda jikin nasa ya yi nauyi sosai. Shi da Antina Ja'atu da duka iyalansa sun keta hazo, sun je sun sauke farali. Hatta da kaka ta je kafin ƙarfinta ya ƙare. Saboda karatuna ya sa Ahmad bayan ya fara aikin koyarwarsa a Kaduna ya siya gida ya koma shi da Abida. Aka bar ni a nan Kano da ni da yara da suka ka saboda makaranta na da kuma nasu karatun. Muna da masu aiki guda biyu. Asabe ta yi aure shekaru 2 da suka gabata. Duka yaran an saka su a makaranta. Sai mun samu hutu sannan muke zuwa Kaduna mu yi wasu Ahmad da Abida hutu. Idan kuma shine ya samu hutu sai su zo nan Kano su yi mana hutu. Idan kuma ni kaɗai na samu sai na zube wasu kaka yaran na yi tafiya ta Kaduna na je na huta a can. Kasuwancin Abba kuma har yanzu komai yana ƙarƙashin Ahmad ne, domin ba a gudanar da komai sai da saninsa da kuma shawararsa. Dukiyar Abba kuwa ta ƙara ninka kanta saboda wannan hannun jarin da ya sanya a kamfanin Alhaji Mande. Abu ya yi albarka sosai domin yanzu kashi 50 cikin 100 ke da shi a wannan kamfanin. Ganin haka ya sa Abba ya damƙa wa Ahmad kuɗaɗe masu yawa, ya ce shi ma ya tsaya da ƙafarsa. Hakanan ya bawa baban Iman da Nasir sai accountant su ma ya ce kowa ya je ya tsaya da ƙafarsa domin komai ya samu a wannan duniya sanadin jajircewarsu ne. Baban Iman dai manyan shaguna ya buɗe a kasuwar Kwari, shi kuma Nasir ya ƙara kuɗinsa yana shigo da motoci daga Kwatano, shi kuma accountant ya buɗe gidan kiwon kaji ana safarar kwai da kajin. Duk da Abba ya ɗauki wasu yaran amma fa suna nan a matsayin ma'aikatansa domin sun ce mutuwa ce kaɗai za ta dakatar da su daga hidimtawa Abba. Komai zai gudana da sanin su kuma da shawarwarin su. Yanzu haka shagunan Abba na kasuwar Kwari ba su da iyaka, haka kasuwar Wambai. Store kuwa na Wambai su ma suna da yawa. Ya kuma gina manyan plaza masu ɗauke da Wambai Plaza. Arziki dai ya ci uban na baya fiye da tunanin mai sauraro. Ahmad kuwa bai yi shawara da kowa ba sai da Abba, wanda ya bashi shawarar buɗe babban supermarket a garin Kano. A Kaduna ma ya buɗe babban store. Sai bayan komai ya kammala yake shaida mana Jega Store ya fara kaddamarwa a garin Kaduna, wanda dukkaninmu sai da muka je. Allah ya sa lokacin muna shekarar ƙarshe ne a makaranta, assignment kaɗai nake da shi kuma na ba wata cosmate ina ta yi min submitting. Yara kuma dukkaninsu na zo da su tunda suna hutun makaranta. Abba ya zo shi da Umma, baban Iman, Nasir da kuma accountant da sauran abokan kasuwancinsa. Kawu Maudama ya zo, kaka kuwa duk yadda Ahmad ya so ta zo amma ki ta yi, ta ce wai ba za ta iya wannan yawon ba, duk ta je ta dawo jikinta yayi ta yi mata ciwo, dole aka baro ta a gida. Da Inna Asiya kaɗai muka zo, Abba ne ya buɗe wajen sosai abin ya ƙayatar. Bayan mun dawo gidan Ahmad ne da ke Malali aka yi walima, mazan dai duk a ranar suka koma Kano har da Umma da Abba, mu kuwa aka bar mu a nan sai sati mai zuwa za mu koma Kano inda Ahmad zai buɗe sabon supermarket ɗinsa na Kano. Zuwan mu Kaduna dole ya sa na yaye Muhammad Dadi saboda na fara laulayin ciki mai wahalarwa kamar cikin Papa. Dole Inna Asiya ta sa na yaye shi na miƙa mata. Abida dai sai dariya take min domin ita ta yi tsarin iyali, ta ce sai ta huta. Ahmad kuma murna ma yake yi yana farin ciki zan samu mai sunan uwata. Haka dai muka yi wannan satin ban jin daɗin jikina.
Ranar da muka dawo Kano asibiti na kwana, aka ƙara min ruwa, sai washe gari da yamma aka sallame ni. Bayan dawar mu da kwana 4, Ahmad ya buɗe Jega Supermarket da ke Kano. Abin shi ma ya ƙayatar sosai. Wannan karan hatta da Hajiya Mairo da Alhaji Muhammad sun zo, Anti Nabila da mijinta, haka ma Anti Najuwa, baban Iman da matarsa ma sun je. Sosai muka yi biki a gida bayan mun dawo daga wajen buɗe supermarket ɗin. Wannan karan dai da yake kusa ne, kaka ta je ta ga wajen, nan ta yi ta saka albarka. Cikin lokaci kankani Ahmad ya saka ma'aikata masu amana suna kular masa da gurin. Na can Kaduna ma ya zuba masu kula da wajen. Ina kwance cikin bargo tun bayan da na idar da sallar asuba ban fito ba saboda bana jin daɗin jikina sosai. Cikin jikina wahalar da ni yake yi. Leƙowar Inna Asiya biyu ina barci, a na ukun ne ta iske ni na tashi. Cikin sauri ta karasa tana faɗin, "Yauwa, gwara da kika tashi, ai dama yanzu nake shirin tashin ki. Na ce ki tashi ki yi wanka ki karya, kwanciyar ba ta da wani amfani sam sam." Ya matsa fuska Samiha ta yi kafin ta ce, "Allah inna, wani irin kasala ke rufe min jiki, kwata kwata bana son jin hayaniya." Ta yi dariya kafin ta ce, "Kowane ciki da nasa salon Samiha, Allah ma ya taimake ki, yan rigima ba sa nan, suna gidan Umma. Ai da kin kaɗai da kara ɗin su ba fashi." Ta faɗa tana dariya. Miƙewa Samiha ta yi tana yamutsa fuska ta ce, "Wallahi kuwa inna, ai na ji daɗin tafiyarsa can wajen Umma. Ai Umma ta ji daɗi tunda Papa da Aida sun gudu Jega wajen Momi sun barta da yara." Ta faɗa tana faɗawa ban ɗaki. Gyara min ɗakin inna ta yi kafin na fito har ta kawo min abin karyawa. Na gama shiryawa kenan na fara karyawa sai ga Ahmad ya shigo, wanda ya ƙara ƙiba da murjewa, fatarsa kamar ba tasa ba saboda tsabar jin daɗi. Ya samu hutu shi ma, amma ya kusa ƙarewa. Sati mai zuwa za su koma shi da Abida tunda ba ni da lafiya ga kuma makaranta. Ganin ina tusa biredi cikin bakina kamar dole ya sa shi cewa, "Ke kuma lafiyanki kike wani bata fuska?" Inna Asiya ce ta bashi amsa da cewa ba ta jin daɗin sa ne. Face ta ce min tana so, yanzu nan zan fita na yi wasu Karima magana su dafa mata. Kada kai yayi ba tare da yayi magana ba ta fice daga ɗakin. Ahmad ya zauna gefen gado yana faɗin, "Mai ciki, an tashi lafiya?" Harara ta sakan masa tana tura baki kafin ta ce, "Ai Allah ne ma ina haihuwa zan yi tsarin iyali irin na Anta Abida." Baki ya taɓe ya ce, "Ko dai kuka sani, ai ba zan hana ki ba, ita ma da ta yi ban mata magana ba. Iyaka dai na ƙaro aure wallahi, wacce zan auro ta ƙarasa cika min gida da 'ya'ya." Ya faɗa yana wani mele baki. Fasa kurɓar shayin ta yi tana kallon sa kafin ta ce, "Awu, yanzu waɗannan yaran da muka tara maka baka gode wa Allah ba?" Kai tsaye ya ce, "Na gode masa mana, kawai ƙari nake buƙata, kamar idan kuka sauke min 12 ke da Abida, daga nan idan kuka tsaida babu damuwa, sai na lallaba a hakan." Dariya ce ta kama Samiha, bata san lokacin ta bushe da dariyar ba. Kallon ta yake yi na alamun mamaki. Miƙewa ta yi tana dariya ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin Abida, ta shiga tana faɗin, "Maman Aida, fito ki ji wata magana dan Allah." Abida da ke gyara kayanta ta saki tana kallon Samiha tana tambayar ta, "Lafiya?" Ita kuma ta ja hannunta zuwa falo. Nan suka ci karo da Ahmad ya fito. Ganin su tare yasa ya ce, "Ikon Allah, mata biyu a waje ɗaya akwai matsala." Abida na kallon sa tana maka masa harara ta ce, "Shi kuma mai mata biyu munafikin ɗaya ba?" Baki ya dafe yana faɗin, "Inna lillahi, Abida, ni ne kuma yau munafiki?" Ya faɗa yana dariya. Samiha ta ce, "Cewa fa yayi wai idan na tsaida haihuwa irin naki aure zai ƙara." Ido Abida ta waro tana faɗin, "A wane gidan?" Fuska yayi ya koma kan kujera ya zauna yana faɗin, "A cikin gida na mana, ke Abida nan zaki zauna da Samiha da amarya ta, zan koma Kaduna ehe." Abida ta ce, "Tabɗi jan." Samiha ta ce, "Wai fa cewa yayi sai mun yi 12 daga ni har ke, kana zai haƙura ba zai ƙara auren ba." Dariya Abida ta saki kafin ta ce, "Haba dai, yana wasa ne, sai ka ce wasu akuya, mu saki jiki mu yi ta haihuwa anyhow, mu tsufa da wuri, ka je ka ƙaro aure, ka kawo mana yarinya, mu kuma ka jingine mutum da mun gama maka aiki." Dariya ce ta kama shi ya ce, "O ni Ahmadu jikan kaka, yaushe na faɗi haka? Ko dai kuka tsai da haihuwar ku, Allah aure zan ƙara." Baki Abida ta taɓe ta ce, "Allah ya ba da sa'a, ni sai na huta, ke ma wallahi kina haihuwa ki nemi hutawa, shi bai san haihuwar ba ne, ganin ta kawai yake yi." Da sauri Samiha ta ce, "Insha Allahu." Kunu ya sha kawai yana kallon su kafin ya ce, "Za ku ga aiki da cikawa, budurwa ma zan aura ba bazawara ba." Harara Samiha ta maka masa, Abida kuwa bata tanka shi ba ta koma ciki. Samiha na ƙoƙarin zama bisa kujera suka ji dirar mota da ihun yara. Da sauri Samiha ta dafe ƙirji tana faɗin, "Na bani, ba dai Umma ce ta kaɗo mana yara ba." Bata gama rufe baki ba sai ga su sun fara shigowa da gudu. Ahmad dai dariya ce ta kama shi ganin yadda Samiha ta yi. Bafashi da Asi da baban gida ne suka ɗane Samiha suna ihun mami, shi kuma Ahmad ya tarbi manyan Umma da Jidda. Abida tana daga cikin ɗaki ta ji hayaniyarsu, ta fito tana faɗin, "Na sani sun ishi Abba da hayaniya, shine ya ce a dawo da su gida." Mai sunan Umma ta ce, "Momi, baba na gidan Umma ne ya ce a dawo da mu gida."
Kai tsaye ta ce, "Ina kuwa zai iya, gara da ya koro ku gida, wallahi za ku je ku kashe min tsoho da hayaniya." Ahmad na zaune bai yi magana ba. Samiha ce tana yamutsa fuska ta ce, "Anti Abida, don Allah su tafi gidan kawu Maude. Allah ba na son hayaniya." Abida ta ce, "To sai dai zuwa gobe, Anti Naja'atu ai za ta iya da hayaniyarsu." Fitowar Inna Asiya ya sa yaran suka bi ta da gudu suna mata oyoyo, saura kaɗan suka da ita. Ganin haka ya sa Samiha ta lallaba ta shige ɗaki ta kulle, ta bar su suna damban ɗaukar Muhammad ƙarami. Abida kuma ta ja akwatunan kayan su ta shigar musu da su ɗakunan su. Kaka da ke jin hayaniya ta fito tana dogara sandanta da gilashin ta idanta tana faɗin, "Wai hayaniyar suwa nake ji a cikin gidan nan ne? Ba dai marasa jin yaran nan ne na Amadu ba?" Jin haka yasa suka runtuma da gudu suna faɗin, "Kaka mai gilashi oyoyo." Suka faɗa mata har sai da suka kayar da ita ƙasa. Mai Ahmad kuwa zai yi in ba dariya ba? Haka ma Abida ta kyalkyale da dariya. Inna Asiya ce ta ce, "Kai kai, za ku karya kaka ne?" Kaka kuwa kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Na shige su ne Bara'atu jikar Audi ba Sakkwace. ‘'Ya'yan Ahmadu za su kashe ni, yana gani kuma da ransa a cikin gidan nan." Haka take ta faɗi tana laliban gilashin idanuwanta. Ahmad na zaune yana dariya yake faɗin, "Haba kaka, wasan jika da kakan da baki yi da ni ba ne shine suke so ku yi tare." Ya faɗa yana so sa kai. Abida dai dariya take yi. Inna Asiya ce ta taimaka wa kaka ta tada ita tsaye, faɗi take, "Ina Ahmadin yake?" Kaman abin arziki shi ma ya miƙe yana faɗin, "Gani kaka." Sandar hannunta ta maka masa aka tana faɗin, "Uwarka Zaliha kai wa dariya, ja'iri mara mutunci kawai." Ahmad ya duka yana sosa kansa lokaci ɗaya yana faɗin, "Wayyo kaka, Allah da zafi fa." Ya faɗa kamar zai saki kuka. Mai yaran za su yi idan ba dariya ba? Abida kuwa sai ta duka ganin yadda Ahmad ɗin yayi da fuskarsa. Samiha na cikin ɗaki sai da ta murmusa a ranta tana faɗin, "Alhamdulillah." Farin ciki dai ya gama zama a cikin gidan nasu, duk da har yanzu da suka tara 'ya'ya Abida bata yarda ta saki jikinta da ita ba, amma dai suna da kyakkyawar alaka. Abida irin mutanen nan ne da ba sa taɓa yarda da wata kishiya, duk kuwa da irin kyautata matan da take yi, amma ko a haka babu laifi tunda an samu fahimtar juna. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Silar Halacci, wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku kuma za ku ɗauki darasin da ke ciki. Muna fatan Allah Ubangiji ya sada mu da dukkan alkhairan da ke ciki, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. Godiya ta musamman a gare ku bisa yadda kuka jajirce kuka biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Da fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasid Abdulmumin, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Ma salam.